Babu wani magana daidaita mutumin da ikai ka kurkuku sau biyu, ya zo ikai ka wajen DSS so ɗaya, kwanan nan ikai ni wajen DSS. In ka ga irin tozartarwa da aka yi mana da cin mutunci, kare ba zai ci ba. Kuma shi ne nake zargin ya sa, domin shi ne ya kai ƙara. In ma ba shi ya kai ƙara ba, to ai mutanensa ne suka kai ƙara, kuma da saninsa za su kai ƙara. Don haka ni babu wani shiri tsakanina da shi, ba za ta taɓa neman wani shiri tsakanina da shi ba, ba zan yi shi ba, inda siyasa ba bauta ba ce. A ƙarƙashin gwamna ina tabbatar maka APC ba za ta ci gaba ba, kuma a ƙarƙashin gwamna ba za ta ci zaɓe ba. Kuma ina tabbatar maka ni zan umarci magoya baya na, za mu gine iyalinta, za mu zaɓi Tinubu, za mu zaɓi sanatoci, za mu zaɓi 'yan majalisar tarayya. Amma gwamna ina tabbatar maka cewa ba za mu zaɓa Abba Gida Gida ba, da ni da jama'ata.
A Ɗan Bilki Kwamanda, kana ɗaya daga cikin jigon ko in ce jigajigan APC a jihar Kano. Gashi an yi wannan maslaha, an kuma zaɓi shugabanni, har ma an rantsar da su. A naka ɓangaren, ya kake kallon wannan shugabanci?
Wallahi fata na Allah ya sa su zama alheri a cikin jam'iyyar APC, kuma su zama alheri ga al'ummar jihar Kano, kuma sannan su ɗauka kowa nasu ne ba tare da nuna ga in na fito, ga gidan da na fito, ga gidan da na fito ba. Ka san siyasan nan ba yanda za ka ce gida gida ba zai tasiri ba. Ko ni zaɓen da aka yi, inda mutanenmu da yawa sun samu mukamai gidan Barau Jibrin, ina wa Allah godiya. Dama an ce idan ka haƙura, ko da wani lokaci Allah zai yi da kai. To yanzu yana yi da mu ɗan gidan Barau, alhamdulillah. Kuma duk wanda isan Barau ya san mutum ne shi mai haƙuri, wanda ba shi da ƙabilanci da sauransu.
Yanzu kenan a iya cewar Kwamanda ya yadda da wannan zaɓe, ko kuwa kana da wani ƙorafi akan haka?
Ƙorafi, kai ka san ba yadda za a ce wai a yi zaɓe ko a yi maslaha ya zama ba a ɓata wani ba, wani kuma an kyautata masa. Amma abin da nake fata, mu zama uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, domin mu cimma burinmu na cinye zaɓe 2027. Amma ina tabbatar maka jam'iyyar APC ta yi babban kuskure da za ta tsaye da Abba, domin har yanzu ni ban fidda ran cewa Allah zai sake wani ikon ba da yadda Allah subhanahu wata'ala Allah zai kawo mana wanda za mu ci zaɓe a jam'iyyar APC, amma ba gwamnan Kano na yanzu ba.
To a iya cewa ai kamar ya kama hanya, tun daga shi mukaman nan an ba ku ɓangaren Barau, shi ma ɓangaren Abban an bashi, kuma har zuwa wannan lokaci tsit kake ji, babu wasu ƙorafe-ƙorafe daga ɓangarorin.
To ai dan ka samu shugabanci ba shine ka mallaki kuma al'umma da za su yi zaɓe ba. Yan dangwalen in ka mallake su shine ka mallaki abubuwan da zai kai ka gaci. Shi kansa lokacin Kwankwaso, ai ina ganin yan dangwalen Kwankwaso ya mallaka har ya zama gwamna, domin yan dangwalen ba nasa ba ne, shi gwamnan na mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne mai jama'a, amma shi ba shi da jama'a. Kuma barin gaya ma, ni na faɗa na ce duk inda za a yi zan faɗa al'umma kada su zaɓa Abba saboda gajiya wasa ga alkawarin da iwa talaka da cika musu ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Amma kana nufin kamar cewar shi zaɓen shugabancin da aka yi, ɓangaren ku na Barau ba ku da ja kenan?
To wallahi ka san tun da Allah Ubangiji ya kaddara an gama, ba mu da ja, sai dai waɗanda aka zaɓa a ɓangaren mu Allah ya sa musu albarka, kuma idan sun samu haɗin kai su sababbin shugabannin, kada su ringa tunanin na fito daga wani gida, na fito daga wani gida, saboda jama'iyyar ake so ta ci gaba. Amma ko da yake a ƙarƙashin gwamna ina tabbatar maka APC ba za ta ci gaba ba, kuma a ƙarƙashin gwamna ba za ta ci zaɓe ba. Kuma ina tabbatar maka ni zan umarci magoya baya na, za mu gine iyalinta, za mu zaɓi Tinubu, za mu zaɓi sanatoci, za mu zaɓi 'yan majalisar tarayya. Amma gwamna ina tabbatar maka cewa ba za mu zaɓa Abba Gida Gida ba, da ni da jama'ata.
Shin yanzu idan aka samu maslaha aka daidaita, tunda har yanzu mutane suna ganin akwai dama, akwai ƙofa da za a iya daidaitawa?
Ai babu wani magana daidaita mutumin da ikai ka kurkuku sau biyu, ya zo ikai ka wajen DSS so ɗaya, kwanan nan ikai ni wajen DSS. In ka ga irin tozartarwa da aka yi mana da cin mutunci, kare ba zai ci ba. Kuma shi ne Nake zargin ya sa, domin shi ne ya kai ƙara. In ma ba shi ya kai ƙara ba, to ai mutanensa ne suka kai ƙara, kuma da sanin su za su kai ƙara. Don haka ni babu wani shiri tsakanina da shi. Ba za ta taɓa neman wani shiri tsakanina da shi ba, ba zan yi shi ba, inda siyasa ba bauta ba ce.